من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, aya wajen ta 253. To inda Allah ke cewa kaza, amma kafin wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
251.
Aya 200.
Da 51.
Wannan zai ba mu wahala, amma dai na gani me ya faru.
Layi uku daga ƙasa.
Ka faɗo to tambaya.
Ijtama'at kalimatu bani Isra'ila.
Ijtama'at kalimatu bani Isra'ila. Me matsala?
Shi ne ba shi ne na harin shi ne ba gane ma'anarsa.
A wannan ai ka goya magana cikin magana na haru gaba ɗaya wajen kilomita nawa, sai dai ka gano inda baka gane baka ce kaza. Ce aka ce kaga a nan mai ike da suna ba kakan yi ganda ne yanzu. Sai aka ce almulku wan nubuwatu li ahadin qablahuma, ba haɗa wasu kafin ba. Wa bistima'ihima, haɗuwan mulki da annabtaka fi Dawudu, wa ba'dahu, bayan Dawudu fi ibnihi Sulaiman, wannan ya ba da ijtama'at kalimatu bani Isra'il. Ka gane? Subhanallah. Ba komai. Roƙi Allah, mu roƙi Allah. An ce maka ba a taɓa samu kafin Dawudu aka samu da mulki da annabtaka su haka a ɗori guda ɗaya. Shi ne shugaban garin kuma shi ne annabin garin. To sai dai bayan Dawudu, ɗansa ma an haɗa wannan. Sarauta da annabtaka sun haɗu akan ɗansa Suleiman. To kaga haɗuwan waɗannan abubuwa su suka kawo kalmar Banu Isra'ila suka haɗu. Ba a yi wannan kafin ba, da haɗuwan waɗannan shine kalmar Banu Isra'ila ta haɗu. Ko a lokacin na ce idan aka haɗa shugabancin addini da shugabancin duniya, al'amura za su miƙe. Amma aka raba wannan shugaban addini, wannan shugaban duniya, to al'amura ba su miƙewa, sai da a ta tafiya a mummurdai, a jujjuyi.
Kuma wannan shine ya bawa gwamnatin musulunci Annabi Muhammadu da sahabbai duka lokacin da abu ke haɗe a hannun mutum ɗaya al'amura suka miƙe. Amma tun lokacin da aka ware wannan shine shugaban gwamnati, wancan shugaban addini, abubuwa suka watse, suka taɓarɓare. Saboda kanan Annabi Suleimanu shine shugaban gwamnati, shine shugaban mayaka, a shine shugaban ɓangaren addini, shi ne limami, shi ke jagorantar sallah, shi ke jagorantar jama'a kuma harkokinsu na duniya. Tunda da duniya da lahira haɗe suke. In ka duba karatun lahira ba a yafi na duniya wuya. Ka dubi kilomita nawa aka ɗiba da abin kilomita ne akan aƙida. Kaga bai shafi mulkin duniya ba. Nawa aka ɗeba wajen tarbiyya, kaga bai shafi mulkin duniya ba. Nawa aka ɗiba wajen halaye. Sannan ibada nawa aka ɗiba, duka duka ibada huɗu ne. Shi ne aka tattara duniya da lahira a wuri guda ɗaya, saura ɓangare ɗaya da a ce ana bi na kullum magana. Shi ne ɓangaren mu'amaloli. Kaf suna hannun shugaban. Zai yi kama zai yi wahala, amma fa lamari zai miƙe, babu tukka da warwara. Babu tukka, wannan ya ce ga yadda za, wannan ce a'a ba ka za a yi ba. Kai fa ba ɓangaren ka ba, kai aikin ka addini ne, ko aiki na kula da nan. Ta wajen duniya kuɗi na shigowa, ta wajen addini kuɗi ba sa shigowa, sai abin da aka ɗiba aka ba su. To saboda haka da Ali ana ce lokacin zinariya ne. Za ahadu zahabi ko a tarihi ake ce masa. Ta inda duk inda suka bi nasara ce kawai ga ta nan, tunda komai Allah ake wa. To shine aka ce ba su haɗu ba a wannan in ba hannun wannan Annabi Sulaimanu a Dawudu bayan shi ɗan shi. Da haɗuwan wa'annan suka yi ittifaƙi lamarin Banu Isra'ila sai suka haɗu. Don da Banu Isra'ila kansa Sulaimanun tarihin ne ba a yi ba, amma shi ma sun ji masa yadda suka ji wa Musa. Sai da suka tafi suka ce ai Sulaimanu matsafi ne, da tsafi yake riƙe da mutane, ina da wani zobe. To duk ko abun bai a yi ba, bai zama haka ba, wa ma kafara Sulaiman walakin na shayatin kafaru. Saboda kana ba wani maganan magunguna, wani maganan menene, wani maganan menene, duk wanda ya karkata ta wajen magani ina tafiya tun yana bin gefe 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 ya faɗa rami. Ƙarshe daga du'a'i sai ka ga mutum ya kuma ya fara ‘yan tsasube tsasube, ya fara sassaƙe sassaƙe, ya fara tarkato ƙaro ƙaro, ya fara tarkata hayaƙi hayaƙi, ya fara tarkato kaza, ɗan ba a saki hanya an yi wani wurin. Ba tara sassaƙe a samo zuma a yi durum durum zai ka shanye, in ka shanye shi kenan daga nan ka zo a duba ciwon ya yi sauƙi ko da sauran. To shi ne aka ce maka wannan shi ne yasa mutane suka miƙe a lokacin. Kai kuma sai ka ijtama'at kalimatu bani Isra'ila, to ina za ka samu harkar maka ɗauko shi daga baya ba?
Ya mafi
Wato da ma bai fito wani iya nan za a barka yi, ko ka fita ko kuma kai ta zama nan a samu makulli a kulle. Allah kawo wani ya fita kai.
wani hadisi. Wannan hadisi inna Allah yarfa musulmi.
Shi ne yayi Allah na tura ta hanyar musulmi gida kaza. An ka samu mutum mai tsoron Allah cikin jama'a sukan ci albarkacinsa. Sukan ci albarkacinsa ta dalilin da baka gani ba idan ana karantawa yara Qur'ani. Ana koya musu tajawidi, Allah kan fasa fushi. In ya shirya zai halaka wannan al'umma sai ya fasa. Sai ya sako musu alheri tunda mustaqbal ɗinsu na da kyau. Su ba su yi ba to yara fatan wa'annan yara da wa'anda za a haifo duniya za ta yi kyau. To haka mu kuma sai mu gangara inda muke. Can ayan mu ta 253, tilkar rusulu, wancanan ka manzanni. Yani Asifatu wa wannan da tilkar rusulu, wa'incan manzannin ya gane ko, faddalna ba'dahum ala ba'd, shi da labari wannan mubtada. Wa'incan manzannin kuwa ya bar aiki, me ya faru? Faddalna ba'dahum ala ba'd, ce gaskiya ne ko bari mu leka mu gani, haka ne da gaske an fifita ko ba fifita ba? An fifita ba'dahum ainihin ala ba'd bi taksisihi bi manqabati laysa li ghairihi, yakan keɓe daraja wanda babu ita ga waninsa. Wani manzon kaga an keɓe shi da wani muƙami sauran manzanni ba su da shi. Kaga ai an keɓe Annabi Musa da magana da Allah. Wasu manzanni ba su yi magana da Allah ba, Annabi Muhammad ma ya yi magana da Allah shi ma. To amma dai an keɓe shi musamman Annabi Musa daga cikin manzanni da magana da Allah. Shi kuma Annabi Muhammadu an bambanta shi da sauran annabawa da muƙamai, don an yi ta ba shi darajoji da yawa. Saboda kana ba annabin da ke da darajojin Annabi Muhammadu. Shi ne mu'ujizozin, ba mai mu'ujizozinsa. Don da ana babu wata mu'ujiza da aka ba wa annabi daga annabawan Allah sai da aka ba wa Annabi Muhammadu irinta ko sama da ita. In wancan ya doki dutse ya fashe ya fidda ruwa 10, to Annabi Muhammadu wata ya tsaga. Ɗaya ya sauka can, ɗaya ya sauka nan. Ayyuhuma a ajabu. Wata. Saboda haka nan ajabu duk wani mukami da madaraja da ka sani ta mujiza an ba wani annabi, to an ba wa Annabi Muhammadu irinta ko sama da ita. Wacce tafi kuma wacce tafi amfani laisa da gairi. To sauka annabawa daban da suke wai isa ga ko wannan rayuwar ɗan adam tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi mutane bai ɗaya ba. Ka yadda akwai waɗanda suka fi ka duk da kai ma ka fi wasu. To haka, don haka nan ba maganan wani girman kai, ba magana ce duk ɗan da kake ka iya kaza, to wani ya iya abin da ake buƙata saboda naka. Wanda imore, wanda ya ji daɗi, mai ƙanƙantar da kai shine mai takawa. Akramuhum indallah ataqahum. Mai takawa ko za ka same shi da tawadu da kaskantar da kai, baya ɗaga kai, bai hura hanci. Duk abin da yake yana taka tsantsan, yau dai ya yi shi ya yi, gobe kila ba zai yi ba. Kana iya yin karatu yau tiryan tiryan, gobe karatu na da malmalai, ka neme shi ka rasa. Ko da ma ba irin shafe wannan ba, duka basira akwai ran da basira za ta zo maka ka yi magana har basira ta isa ture ta kake, ka ture ka zaƙulo wancan ya fi amfani, ka ture ka zaƙulo wancan ya fi amfani. Wata rana ka zo ka tsaya ka rasa abin da za ka faɗi, sai dai ka fassara aya. Dukkan sauran dubaru dan da ilimin da ke da alaƙa da sauran duk babu. Laisa da gairihi. Faminhum man kallama Allah. Ka Musa alaihi salatu wassalam, ina Jahamu, ina Wasilawa, Mu'tazilawa, ina dukka waɗannan ƙungiyoyi na ƙarya wanda suka tsaya tsayin daka Allah baya magana. Dai Qur'ani ya ce man kallama la'ani man kallama Allah, don ma gare shi ba kallama Allah ba. Da ce minhum man, a cikinsu akwai wanda ije yayi magana da Allah, a'a, wanda Allah ne yi magana da shi. Kallama Allah, Allahu huwa fa'il. Kallama fi'ili madi. Ta ina zaka juya wannan? Sai dai zindiki. Da haka Allah na magana, yana magana da wanda ya ga dama, yana magana yayin da ya ga dama, kuma yayi, yana yi. Wa rafa'a ba'dahum, Allah ya ɗaga wasu annabawansu kuma irin su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama darajati ay ala ghairihi.
Bi umumin da'awa, na farkon dai daraja Annabi Muhammad kiransa na gaba ɗaya ne. Bai kewaye wani ba. Shi isa asalin kiransa ma abin da ke cewa ya ayyuhan nasu. Ba ya ayyuhan nasu ba, ya ayi aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, wannan kira ne ce, amma kiransa umumi zai ce ya ayyuhan nasu, kowa da kowa na ciki. Nasu dai kai kana ciki, baki na ciki, fari na ciki, dogaye dogaye na ciki, gajejjeru na ciki. Akwai na harko. Sabata fi fadlihi sallallahu alaihi wasallama, magana ta tabbata a darajan annabi. Alhadithu fi ma akhrajahu al-Bukhari, hadisi 3,305, a 300,000 ne da 35 ko Muslim ne mai 521, min hadisi Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala utitu khamsan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bani darajoji biyar, lam yu'tahunna ahadun. Wannan darajoji ba a bayar da su wa wani mutum ba kabali ko wani annabi ba kafina, tunda ba maganan mutane ake ba, ana maganan annabawa. Farkon martaba, nusirtu bir ru'bi, Allah ya min taimako da tsoro. Wato tsoro makamin annabi ne, wanda kafin ya yi aran gama da mutane sai sun yi firgici na watanni, sun yi firgici tsakaninsa da su da nisan kilomitoci kafin ya faɗa wurin. Tun kafin ije yaƙi an masa yaƙi, tsoro ya riga ya tsore su. Haka al'ummarsa su ma sun gaji wannan daga gare shi in suka tsaya kan addini. Musulmi Allah ya ba shi kwarjini. Za ga mutum yana zaune a masallaci yana karanta littafi, kaza halal, kaza haram, kaga ana ta tanadi, ana ta ƙididdigarsa, ana zuwa a leƙa, a maƙe, a jiyo me yake cewa, a duba ta ce kaso ga shi nan karatu. Wani maƙe zai ɗauka, maimakon ka ɗauki mara kyau, ga mai kyau da aka ɗauka. Kagan ka ɗauki mara kyau, kila wani ƙogi ya shiga ciki ko wata iska ta shiga ciki. Zo kusa, ga mai kyau da aka ɗauka, ka ji sosai. Ba sai ka raɓe ka ɗauka ba, na me za ka wahalar da kanka? Eh, an ka fito ka ɗauka, gashi nan ana so ka ji ne. Bin ru'ubi masiratu shahr. Na biyu, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa wurin sallah, ƙasa kayan tsarki. Yadda ake tsarki da ruwa haka ake tsarki da ƙasa. Ko janaba ta same ka babu ruwa, ita imama kai sallah da halartar da ita, ko yi alwala, ai ita imama kai sallah. Allah ya sauƙaƙe wannan. Wannan ba ƙaramin kyauta ce ba, illa saboda ta yi mana yawa ba mu santa ba. Da kana so ka bauta Allah yanzu sai ka ci kilomita kaza sannan za ka je gari kaza, akwai gari sannan akwai wurin ibada. Oh, inda ibada ta kama ka yi. Inda rana ta faɗi maka tsaya ka yi sallah, kila ba za ka iso gida ba. Ai babu ruwa a wurin, ita imama. Ka yi sallah a haka. Wannan kyauta ce mai girma da aka yi wa Annabi Muhammadu, ainihin al'ummarsa suka sami ta hannun Annabi Muhammadu. Fa ayyuma rajulin min ummati wa mar'a, kowanne mutum daga al'umma na ko mace, adarakathu sala falyusalli, yayi sallah nan wurin Allah ya karɓa. Ba a sa sharaɗin sallah sai ka shiga masallaci ginanne ba, ce sharaɗi sai ka yi kaza ba, an sauƙaƙe. Na uku, wa ahallat liyal ganaim, an halatta min ganima.
Annabawan duk da suka wuce, idan suka yi yaƙi, arna suka gudu, maƙiya Allah suka gudu, Allah ya kwashe dukiyan ta ƙarƙashin bayinsa, aka tara ta. Shikenan sai Allah ya karɓa, in ya karɓa zai turo da wuta. Yau ko tsinke ba za ka gani ba, ta lashe. In ku ba ya karɓa ba, ana tana fayau ga kaya a zuwa. Ce ina yaƙi bai yi ba, akwai ɓarayi a ciki. In aka yi aiki aka kwashe wani abu, aka yi yaƙi aka ɗebi wani abu a ciki, Allah ba ya karɓa. An bar musu su da wannan dukiyar, kuma su zo lahira su yi bayani. To amma a zamanin annabi aka ce a gata nan dukiyar nan ku yi amfani da ita ku gina addinin musulunci. Walam tahilla li ahadin, bata halatta ba ga wani qabli kafin ni. Uku kenan ko huɗu? Uku aka yi? Hudu aka yi. Farko ana da an ba mu da masallaci ko? Na biyu? Na ne na faɗo sirtu bin ru'bi ar-ru'bu. Sannan sai mai sai ƙasa. Sai mai ganima. Da uku kenan ma. Da amma bari mu je mu gani. Wa utitu shafa'a, an bani ceto. Wato ceto sunan jinsi ne. An ba shi cetuttuka. Alif da lam ta shiga sunan jinsi. Ramman. Saboda kana amma akwai keɓaɓɓen ceto, akwai gamammen ceto, duk an ba wa annabi shi. Ceton shafa'atul uzma babban wanda ainihin zai je ya roƙi Allah, ya yi magana da Allah, a zo a yi hisabi. Saboda masu shiga aljanna su shiga aljanna, wanda zai je uquba ya je wurin uquba. Ba mai iya magana. A je wajen shugaban farkon halittan gaba da ya ce ba zai iya ba, a yi masa rai. Sai dai ba da shawara a je wurin wani, shi ma wani ya ba da shawara har a kai kan Annabi Muhammad. Ba yadda zai iya tashi ya tafi, ya je ya nemo ceto, a bayan da ceto za a yi kaza, amma da zuwa ya nemi ceto aka ce yi ceto a baka, faɗi abin da kake nema a yi maka. Sai ce jama'ata, ni fa jama'ata, Allah jama'ata, bai ce Larabawa ba, balle ce Ƙuraishawa. Ai aikin Allah ta abin nan. Mutum na tashi yanzu ya ce matan shi, ‘ya'yan shi, yana da marayu a gida, sauran ko marayu nawa yi? To ummati. To daga nan sannan a zo a baya da a zo a yi, daga nan kuma ya fara ceton masu kaba'ira nau'i nau'i. Wirin wa'inda aka yi musu alkawali. Irin mutumin da in an kira sallah aka gama zai kwaikwayi mai kiran sallah. Daga nan zai tsaya ya roƙawa annabi wasila a lokacin ana karɓan du'a'i. Ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Har aka kai ati Muhammadun wasila. Duk wanda i wannan da ikhlasi shine wasa kai da zuciya ɗaya da gaske ina roƙawa Allah ya bashi wannan wasilan. Ya kamata ka ɗan san wasilan ko meye ko meye kaɗan yadda za ka ji daɗin roƙa masa wannan muƙami. Babba ne a can lahiran. To wanda da roƙa masa wannan muƙami, Allah ya yi masa alƙawari zai sa shi cikin cetonsa. Tunda sa masa ake wanda zai ceta. Da annabi zai ceto, kada ka je kai tsaye wurinsa ka ce annabi ka cece ni. Ka yi laifi. Shi Allah ne ke bashi. Da ka sai dai ka roƙi Allah ka ce ya Allah ka sanya ni cikin wanda annabi zai ceta. Aka rubuta sunan ka kenan ka shiga ciki.
Amma ba ka zuwa ka sami annabi ka ce annabi cece ni, annabi cece ni, ina son ka, ina maka waƙa, ina rawa saboda kai, ina kaza, ce ka ɓata kanka ka ma ɓata ceto. Allah ne zai kalli aikinka da irin imaninka sai ya ba da sunanka cikin wanda annabi zai ceta. Zai shiga ciki ya lalubo duk anda kake ya ɗauko ka. Wa kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi. Annabi akan turo shi wajen kabilarsa, ya bani Isra'ila. Khassa wa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Hada khasiyatuhu. Kaga khasiyya guda biyar. Sallallahu alaihi wa sallama. Da daidai ban san daga ina na taso ba, na sani yanzu na ga wannan daraja guda ɗaya ga tana ta haifi biyar. Da kuma wasu a tsakani wanda su ba su kai a kira su ba. Wa khutimatin nubuwa, an karkare annabtaka da shi. Saboda daga kansa babu sauran annabi. Ana aiko annabawa 100,000, 124,000 yadda aka ce. Manzanni kaza duka sun ƙare, shine zai zo a ƙarshe. Kaga daga shi gida ya rushe. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama annabawa sun ƙare. Daga sai mabiya annabawa. Wa tafdilu ummatihi ala sa'iril umam, da fifita al'ummansa kan sauran al'ummu. Hadhihi daraja ukhra. Wal mu'jizatu, ga mu'jizozi. Al mutakasira, masu yawa ba su girguwa. Idan a ainihin wancan sandarsa ta zama maciji, ta zama mai rai, to shi kututture ya masa kuka. Kututture dibino. An yi mimbari, ya koma mimbari zai karanta huɗu ba zai yi wa'azi, kawai kututture ya barke da kuka. Mai ya faru a kansa ake ambaton Allah, yau an tsaya a kansa, ya za a yi masa haka? Yau ga mutane suna gudun zuwa huɗuwa. Maganan da ake kwata-kwata ba ta ɗaɗa su da ƙasa ba, ba ta shafe su ba. Kuma ba yadda za a ce an yi huɗu ba magana ba ta wanda ba ta shafi jama'a ba, sai an duba ga abin da ya shafe mu, ga yadda muke so mu gyara, ga matakin da muke so mu hau. Wannan mataki mun yi biris da shi, to ya kamata lallai ilalla. Shi kuma ba ya sani. A sallah ya zo ji ba huɗu ba ba. Yau da kanan an yi sallah zai tsaya sai an fara ka daga nan a yi sallah. An gama huɗu ba ya shigo yi sallah ya tafi abunsa. Yana murna bai wahala ba. Kai ka ce ga Allah ya taimake shi, bai zo ya yi zaman banza ba, yana zuwa ana tashi. Ya gode wa Allah. To a ina za a ji banga? Yi isa aka waye gari mana abubuwan da ba mu sani ba da yawa. Yi isa lalle abun dole za mu sha wannan. Ta kai mutum bai san kwanan watan addininsa ba. Bai sani ba. Bai san yaushe ne shekara ta zagayowa addininsa ba. Duk da dai ba wani ainihin abin nan, amma wannan ma akwai wani nau'in kulawa. Har lahira, tafiya lahira ake a sa mutum kwanan watan Yesu. Don ba kowa san cewar wannan miladiya aihuwan annabi, miladu walad, haihuwan annabi Isa. To yanzu annabi Isa kake bi? Annabi Isa kuke bi da buka bar ‘ya'yanku na fashe-fashe na ihu ran nan ba bacci. An yi tahajjudi kun ce an hana bacci. To gashi kuma wa'annan ba ce an hana bacci ba, ba wanda ya kai kuka gidan rediyo. Ina ƙaran tunda ko kuka ka kai da kace na ƙaran ‘ya'yanmu.
Suna hana mana bacci domin ba kiristoci ke buga ba. Ƙarshen ta kai ka ce kiristoci ma na kare 'ya'yansu daga 'ya'yanmu. Tunda sun fito za su yi fasadi ranar za su sheƙe aya. Wancan ko su tattara 'ya'yansu a coci. Su kora su gida da su. Mu kuma 'ya'yanmu ga su nan ba mai kiyo. Dore. Muna ce masa dore Fulani wurin mu kiyon Allah. In ka isa ka saki shanunka ka bar su sai da yamma ka je ka koro. Amma idan a yanzu ba su sakuwa. In ka sake su ka nemo su kuwa. To an yi abu ɗin subhanallah. Kowa da za a bashi ya ta'aliki to tahsilul hasil za abin da za ka faɗi shi ma wancan ya gan shi, shi ma wannan ya gan shi, shi ma wannan ya gan shi. Iyakaci da ma masu hikima za ta ce jama'a ina hallu. Mu ne muka nuna musu muhimmancin watan nan. Hallu ɗaya mu koma karatu. Wani kalma guda ɗaya ba za ta iya warkar da wannan ba. Amma idan ka karanta ka gani ka gani eh ashe kowa da abin da aka ɗora shi a kai. Lalle ne wannan matsala ta addini ce. To lokacin nan ne aka yi aka maimaita aka karanta aka akkada sannan malamai da dama suka dinga faffaɗin maganan. To shi kenan tun da yanzu don kana malamai ba kai kaɗai ne ba mai ma ƙasa ne tukuna wa ma isan da zamanka. To amma kuma maganan gaskiya ce. Ka je duk wanda ka ce masa yanzu an je lahira an tambayi wacce rana ka mutu, sai ka ce yau nawa ne zan iya bin wannan liman. Huɗu go. Yaushe ka mutu? Ce Allah na zo 4 ga watan Januwari. Hijira 2025 ko? To nan ne ban duba ba. Haka za ka je ga Allah ko ka ga mala'iku masu ma interview. Kai yaushe ka iso, yaushe ka baro can ka zo na ce to dai ni dai a sani na duniya can na baro 4 ga watan kaza. Ga wanda annabi kake bi? Annabi Muhammadu ce a Yesu kake bi. Kaga ko wani abu mutane daga ce sai su ce kwanan wata na ƙasa kaza, wannan ba na ƙasa ne ba. Kwanan wata ne na addini. Su suka fi dubara suka kafa addininsu suka cusa a ciki, mu kuma muka tsaya a gefe. In ma dai a kawo wata rana wanda ba ta da alaƙa da wannan sai mu san na Najeriya ne. Wa in ma to a ɗauki kowanne ba za a karɓi takarda ba sai an rubuta biyu. Duk wata takarda da aka rubuta ba a rubuta wa'annan ba biyun a haɗe ba to ya zama an soke ta. To shi kan ce ɗan dama dama ma tafi a haka, amma mu da za a bar wannan ma mu yake abu na maka ta kusa samu a wancan. Almutakasira wal khasa'isul adida ga keɓance keɓance da aka ware shi da su da yawa. Wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinati, mun ba wa Isa ɗan Maryamu alaihi assalam dalilai mu'ujizozi ayoyi. Yana warkar da matacce, yana ta da matacce ma in aka ce aka kalubalance shi, yana yin halitta ya ce ta tashi da izinin Allah. Wa ayyadanahu bi ruhil qudusi, mun karfafe shi, mun taimaka mashi da ruhi mai tsarki. Duk inda zai je shi ke tsaronsa. Jibril kana yasiru ma'ahu haythu sara, yana tafiya tare da shi duk inda yi. Walau sha Allahu hadan nasa jami'a. Wannan da ka ga batattu, wa'ancan batattu wanda Allah ya haka Allah ya gada. Ga masu gaskiya sun yi bacci, ga masu ƙarya sun riƙe gam, suna kashe dukiyarsu a kai.
Haka Allah ya ga dama, da Allah ga dama ya shirye mutane gaba ɗaya. Eh, hada nasu jami'a. Maqatatala alladhina min ba'dihim. Ai da na bayan su ina ba sai faɗa da juna ba. Wannan dole faɗa za a ci gaba da yin sa. Wanda ya zo ya ce zai haɗa kawuna su su daina faɗa da juna, wannan ya ɗauko dala babu gamo. Ba ma zai yi ba. Duk wanda suka ɗauko wannan contract ɗin, ko ajiye kakkuje lahira da wannan contract. Ba za ku ci nasara ba, kuma ƙarya kuke taimakawa. Kuma za ku je gaban Allah, ba yadda za a haɗa Allah ya ware ka haɗa. Wannan annabawa duk bayin Allah ne. A ce Annabi Isa lokacin ka ya ƙare. Sannan in lokacin ka ya ƙare, ka yi alkawarin za ka dawo na wannan da aka turo. Ka gaya wa mutanenka idan kai baka kai lokacin ba, idan wannabi ya zo ku bar wannan ku bi wancan. Wani ma a wurin ta'ayi ne aka yi Muhammadu ya zo, Ahmadu mubashiran bi rasulin yati min ba'dihi Ahmad. To idan ya zo ku bar wannan, ku koma ku bi. Ya zo suka ƙi, wannan suka dage da bayani, aka ci gaba da zama, kai kuma ka zo daga ba komai, bari a gyara wa Allah, tunda Allah ya kasa haɗa su, ni bari yanzu haɗa su, duk ku bari Allah kuke bautatawa, dukkan ku aljanna za ku je. Kai kuma wajen ina wannan mukamin kake da shi a wurin Allah? Kwamishina ko ɗan majalisa na tarayya ko na dokoki da za ka ce ka canza wa Allah tsarinsa yanzu, Allah ka bar wancan maganan a soke Annabi Isa, a bashi ci gaba da aiki. Saboda haka nan in an je lahira kawai a kai yan wanda suka bi shi aljanna, shi ma Annabi Muhammadu a kai saka su zauna su haɗa kai su yi aiki tare. In ji ka. Shi kuma Allah ce a'a, ya dakatar da annabtakan Annabi Musa yanzu da aiki, annabi ne sai Annabi Isa kawai. Yanzu zamanin Annabi Isa ya ƙare, don haka nan Annabi Muhammadu ne. Duk wanda bai dawo ya bi Annabi Muhammadu ba kafiri ne. Ka ce a to shi kenan tun da kun dage dai ba za ku bari ba, ko kuma kun dage ba za ku bi su ba, to shi kenan ku haɗa kanku, ina za mu haɗa? Karanci ka ce ku yi naku, kuma ku yi naku. Ni kuma zan tsaya in ga na yadda za a yi. Saboda haka nan ku riƙe addinin ku, ko ku yi naku na ba, amma ku je ba komai ku zo ku haɗe. Ku koya wa mutanen mu zagin addinin su. Yanzu nan mutanen kasa ta ce maka wawa, jahili, mara sani. To menene kiristanci? Ce ikon Allah, aljununu fununu. Yau ga mutum da kaya ashe mahaukaci ne. Ya ma za a yi kai a mai dama da magana, sai dai a kalle ka kawai. Ikon Allah. Tana kallon ikon Allah. Kai ke zagin mai bin ganin don me ba zai ɗauki wannan ba, zai kyamaci wannan, don me ba zai kyamace shi ba. Allah ya ce masa kyamace shi, kai kuma ka hana. Kai kuma me kai? Ka tuttura malamai zagi shashashu kai, duk ba za ku yi kaza kaza ba, ai wanda ke mai kyau, ai kiristan, ai wai, ai wai. Kai ke tsarawa ko Allah ke tsarawa? Shin wai ma tukuna ne, wai wannan rayuwar ta waye ne, ta haka ce tare da Allah ko ta Allah ce? Da mamaki. Saboda haka nan wannan Allah ya tsaro shi, haka kuma zai ci gaba tafiya, sai dai ya dai ya sauƙi ko ya ƙaru. Maqatatal allazina min ba'dihim ba'da rusuli ay umumuhum min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan da dalilai sun bayyana masu, liktilafihim wa tadlili ba'dihim ba'dan, walakin ikhtalafu limashi'ati dhalika, faminhum man amana. Yani cikin kiristocin nan da yahudawan nan akwai wanda suka yi imani, kuma imani cikakke, suka zo suka bautata wa Allah, sabata ala imani.
Wa minhum man kafara, cikin su akwai wanda ya ridda, yi bore, yi tawaye, ya ce a tafau. Kan nasara ba'da al-masih. Kamar yadda kiristoci suka bayan Annabi Isa. Walau sha Allah, inda Allah ya ga dama makatatalu. Haka Allah ya tsaro wannan abun ne. Ta'kid, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Min tawfiqi man sha'a, na datar da wanda iga dama. Allah ka datar da mu. Wa khidlani man sha'a, da cire taimako ga wanda ya ga dama. A yanayin akwai wanda ya cire musu tallafi. Saboda kana suna ta garari, suna gararan ba. Wadhalika al-ikhtilaf, wannan saɓani, wal iqtitalu, da fada da juna, bi iradatillahi ta'ala wa mashi'atihi.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Wannan ita ce aya ta 254. Ya ayyuhal ladina amanu, ko me kake, duk inda ka gaji, ka sawa kanka annashuwa, kai ake kira, mata na ciki da ke ake. Maganan nan ka ji ta ɗaya bayan ɗaya, dalla-dalla, me ake nema a gare ka don ka sauke abin da ya wajaba a kanka. An fi mimma razaqnakum. Ku bayar da abin da Allah ya baku. Ku ciyar da dukiya. Bai kila wannan gandun kule, ku tarawa cibiyar addinin ku dukiya. Ba in an tara ku ci ba, ko a ci gaba da tarawa, ku kuma za ku zo ku ci abin in Allah ya kai ku. Mutum duk inda ya kai da rirriƙewa ya hana a taɓa zai mutu. Mu kuma in ya mutu mun yi kwamiti, dole a ɗebi kuɗin. Yana can ko ana yi masa azaba tun da ya hana mana mu ci dukiyar Allah. Ce ikon Allah. To Allah ya kai mu. In ka ci. Amma abin da Allah ce mu bayar, mu bayar, mu jibge dukiya wa masallacin nan. Duk abin da ya taso sai dai, duk abin da ya ɗaga sai dai mu yi masa sayan kaza. Muna bukatan za mu yi sufurin jiragen sama, zuwa za mu yi kawai mu je can inda aka kera su, nawa nawa za a ba mu haya, nawa nawa za a sayar, kaman wasa. Dola kaza kaza ce a ba mu guda 10. Insha Allah. Wa ma huwa inda Allah bi aziz. Wallahi sai dai in muka bari, inda za mu kaga noman nan da muke yi, da wannan mu tattara ice mu zo mu sayar, da wannan mu yi koda ko mu zuba kuɗin a cikin masallaci, inda za a ci gaba a haka a haka a haka, Allah zai sa masa albarka. Tunda ba mai ci, duk dukiyar da ake tarawa ba a ci, auki gare ta. Ba a ci. In ka tadda masu shara a masallaci, nawa ake biyan ku? Ce ba ma karɓan komai, ai Allah ya sauƙaƙe ma. Ana biyan mu a can a lahira, Allah zai biya mu. Ɗan shekara 5 ko 7 dai in yi tsinta wace, malam malam ga kuɗi. Na samu an 1,000 kan hanya can. In ya miƙo ma tafiya zai ko za ya kalle ka, ko za ka kawo taro ka bashi. Ko za ka ɗauko ka ebo wata gyaɗa a aljihun ka, tun da mu ‘yan ƙauye ne, ka ce to ungo gyaɗa. Ko kallon ka bai ya wuce. Sai dai labari labari je na samu 1,000 na kai masallaci, kai ma kai masallaci. A zo ita zuba ta ce masallacin nan. In ka tashi kai da ka yadda 1,000 ka je wajen Allah ka nemi kuɗinka, suna nan a masallaci, a ɗakin Allah, a kamfanin Allah ke kilau. Yaro ƙarami ɗan shekara 7. Ya za a yi ɗan shekara 60 ya ce nawa za a bani in yi kaza?
Kai da kunya. Nawa za a bari? Yau da ma wata sana'a ce, to ko sana'a ce ka zo kai, ai akwai bayin Allah, wani nan ko sana'an aka ce tayar ya yi sai da ya tara ɗaliban nasa na tayar ya ce to ƙa'ida na koya muku aiki, duk inda kuka je kuka yi aiki a masallaci to ku rage ɗaya bisa kaza. Wannan alkawali ne daga malaminsu suka ce. Wannan zai sa duk yadda za a yi su fita su aikata. To kaga kana birkila kai ma matsayinka na musulmi, tunda ku ba ku haɗa kai, ba ku zama huɗu ba, ba ku zuwa karance karance da ake, su ko in can suna tare da malamansu. Idan mutum bai halarci darasin da ake ba ko lakcar da aka yi ba, sai ya nemi Allah gafara. Saboda haka nan dole in dai suka yi aiki a masallaci suna cire wani percentage na wannan na addini ya sun rage kasa. To haka amma banda jama'a. Amma so ake dinki ce na ina ne wannan na masallaci ne, eh to za a biya ni da tsada, in ba haka ba ba zan yi ba. Kalma ta kalma fa ake faɗi. A yi ce da ke in ya kawo cewa shi ba zai wace to je ka. Sai ce to shi ke ya kwashe kaya. Zan iya kawo ma wanda abin ya kwa kansa. Ya wallahi kuna da kuɗi. Ni ba zan yi muku kaza ba. Ce wallahi akwai. Amma fa kuma ba za ka cuce mu ba, ɗauki kuɗin mu baka a banza. In daga nan muna da kuɗin dola ta taukari wata wata ya tsaya ya kasa wucewa saboda dalar mu. Wai yara na ce masa fan fan tokare wata. Ko kana da kuɗi fan nawa, fan 10, fan 20, fan nawa, a wannan ka tara kuɗin ya hana wata wucewa. Ya yi gara. Kai ta tara dola, kai ta tara dola, wata sai ya zo zai wuce dole koma da baya. Ko ya mata tashi. Ko ya ƙara sama. To, yaushe za ka yi wannan kuɗi? Abada. To, ko da za ka ba shi fan kare wata ba zai tsayar ba. To muna son mu tara kuɗi mu tara masallaci dai mu kai fan kare wata. Ta tara dala, ta tara dala, muka ga ruɗabi ne mu koma zinariya don kada mu tara dalan da yawa su canza. Su ce yanzu sun fasa dala ma an canza ta. Duk wanda ke da dala ta ruɓe, takarda ce. Sai mu kama sai mu tara ƙarafa. Zinari, mu ta tara zinari ba ran da za a wuce shi. Tun farkon duniyar da shi ake harka, kuma ga ta nan har ta ƙare zinari zinari ne. In kana son ka tara kuɗin da ba ruwanka da kowa, ba firgici, to tara zinari. Je ka sayo kowane yan gwalagwala, ka sayo ɗan kunne, ka sayo sarƙa, in dai zinari ne sai dai fa ka zauna da wanda suka san zinari don kasa baka karɓar manza. Mun da mutanen mu gairi. Kada ka je kana bunnan duk abin da ka samu amintacce ka tambaya wannan zinari ne gaskiya ne eh. Da me ake ganewa kaza kaza za ka gani. Ka samu wancan da gaske wannan zinari ne eh. Ka gama ce kai inda ka samu mutum uku ne shi ne. Ka je ka ɓoye. To ka an fiƙo mimma razaqnakum. Nan ko ga ci ga kalman gaba za ta fita kila wannan ce balan an fiƙo a ba da sadaka a talakawa, a ba wa marayu, menene, a tara marayu, a zo a ciyar da marayu, a ciyar da ce wanne irin marayu, ga ƙasa ba ta zauna ba za mu ciyar da marayu, da mu da marayun gaba da mun zama nama. Dole mu tara kuɗin da za mu kare ƙasanmu, kare dukiyanmu, kare al'ummanmu daga halaka. In ka ga an dama a yi kowa ya samu kenan. Isti'dadan kun gan shi tanadi li muqabalati dini li muqabalati alladhina yukhalifunakum, don muqabala da waɗanda suke saba maku. Ai akwai munafasa. An yi wani layi can a cikin gari, amma ban son a kira sunan layi. Malam da aka zauna muka yi makaranta Tunda ɗan uwanmu yayi, za mu ce muka yi. Yayi makaranta, ya gina ta ta zamani, suka koma gefe suka gina nasu kuma hawa ɗaya. Tana nema ta rufe mana makaranta. Aka ƙara, suka ƙara. To ai malam, sai da Yarbawa suka koma ta gefe can suka taro mana. Su ɗaga a ɗaga, su ɗaga a ɗaga, su ɗaga a ɗaga, su ƙara fili, su ƙara fili. Munafasa a yi da kuɗi tukuna. Namu yanzu yana ƙasa. Yadda ka san nitsewa, daɗa nitsewa eh a ƙasa. Tunda ita ce kusan za a ce makaranta ta Ahlus Sunna ta farko. Don waccan menene, Shehu Abdullahi ko Abdullahi Shehu, wancan ita tsofa ce, haɗe ake. Ko da yanzu a ce da Ahlus Sunna ne, duka masu cikin ta Ahlus Sunna ne, amma haɗe ake. Amma wacce take tamu ce, ɗaya daga cikin attajiranmu ya cire fulotin ya ba da, ya zo ya gina. Ya kuma kila ya ɗebo kuɗi ma ya zuba a cikin kabibiya na a dinga kaza. To da nan a ajiye haka. Don wannan ai ya dace a dinga haɗa ta da biyu. Jami'a ce. Jami'a ce. Sannan kuma a fara saye gidajen da ke maƙotaka da wurin, yadda 'yan wurin ba za su tafi wani wuri ba. To ai kuma ya kamata su saya wurin, duk wani wuri da aka ɗaga aka kasa saye su saye shi. Akwai kuɗi a wurin. To saboda haka nan a ba da wannan kuɗi saboda ko ta kwana. Ana ganin abubuwa da yawa na gudanawa. Akwai wata jiha can, wani attajiri mai son addinin musulunci ya sai bi wani katafaren fili ya saya, ya ce gidan shi ne. A ciki ya kwashi wani wuri ya ce a yi sallah a ciki na juma'a. Mana wurin da ya ɗiba wurin na da yawa. A ƙarshe dai mutumin nan yana nan, yana nan, yau da gobe, yau da gobe sai ya tuntsure. Aka sa gida a kasuwa aka sayar. Ibo ya sayi gidan, Inyamuri. Yake to a ƙa'ida zan tuntuɓe ku, tunda nan wurin abin ibada ne, amma ni floating aka sai min. Faɗinsa daga kwana kaza zuwa kwana kaza, mita kaza, mita kaza, wane ne kaza, gabaki ɗauri ne, to gidan an sayar min. Yanzu ko dai ku maida min da kuɗin ko ku fita. Haka aka yi. Ko ni nan wuri na sun zo neman ya za a yi, wanda a lokacin ya kamata a yi haka. Nawa ne kuɗin ku? Tiriliyan 1 ce. Ta ku ƙirga gashi. A teburi aka ebo kuɗin, inda limamai ke zama su yi karatu. Aka za a ɗebo kuɗin, to nan aka dinga tafiya, aka dinga tafiya. Ban san dai yadda aka kwashe ba, ban bi maganan ba don ba ta da daɗin shi. Isa ban bi ta ba. Kuma ba abun da zan yi. Shawarar da aka bani, nike to idan kun shirya yanzu, na ga kun zo da mota guda kaza, ga manyan riguna kuna sake da su, ƙuben ku zai yi kaza, to ni ban da ƙube kaza, a yi wa naku kayan kima, ni ma za a yi, ni ma in nemo wanda zan yi da ni da jama'a na zan takura su sai mun tara abin da kuka tara. Mu je mu zuba mu gani, sannan mu ce Allah taimake mu. Daga nan mu fara kunuti. Don yanzu ko du'a'i ba ku kai martaban da zan muku du'a'i ba. In ce Allah ka kawo yadda za a yi, a ban sakin du'a'i na a banza. Amma a nan muka yi wannan ƙunan baƙin waken, to kaga zan ba da nawa irin naku. To daga nan kuma sai mu fara du'a'i. Ko in kun je gida ku ninka, tunda ta shafe ku sama da ni. Da aka kalli juna, aka gama, aka ce to ai dama wane ne ice mu baka so ko zai ba mu abin nan ɗinka, baka da waya, sannan dai aka sarƙo aka yi wane ne, dama mu mun san ka, muka zo wurin ka dai mu gaya maka. Ce to ni dai ga ya shawarata. In ko ba haka ba ku ce. Suka ce sai an jima. Na ce to sai an jima. Da sauka lafiya. Wurin wa za mu je? Mu ce kawo kuɗi. Ba mu ba shi ajiya ba. Da muna tarawa, muna tarawa, yana karɓa, muna tace fito wanda da tsohuwar ajiyar mu yau. Ya alladhina amanu, mana anfiqu Ku ba da dukiya mimma razaqnakum. Ya zama masallatanmu na Juma'a gwaji. Nawa ne kuke sallar Juma'a? Mun kai 3,000. Kun kai 3,000, kai alhamdulillah. Kowa ya ba da 1,000. A yanzu mun sawa masallaci duk wanda yake da ba ɗan hawa ba. Mun san waɗanda za mu ce wannan baya da su. In ya bayar ma baban shi ya bashi komawan shi, amma in ka kawo. Amma duk wanda ya mallaki hankalinsa 1,000, to aƙalla ƙarshen ta za mu samu 1,000, ainihin dubu kila biyu da rabi, 2,500, 1,000, 2,500, an samu. Miyan biyu da rabi. To ina laifi? Ina laifi a haɗa da haƙuri? Kaga wannan ne za a ce a je ko sabulu a saya na wankin masallaci. Wata Juma'a, wata biyu biyu biyu, haka sau 12. Kaga ga lokacin da suka tashi suka ce to za mu gabatar da mu nemi za mu yi kaza, mu za mu rusa masallacin mu, za mu mayar da shi gidan ƙasa, a'a za mu yi kaza, zai yiwu. Amma sai dai masu bara. Wannan miskinan da ke zai iya yiwuwa suna da shi, zai iya kai nasu ma dai daban, a zauna kawai, amma na Allah kuma daban. Juma'a dai ta Allah ce, to a tarkata a miƙa wa Allah. Isti'dadan li muqabalati alladhina yukhalifunakum wa yuqatilunakum. Wannan wanda na faɗi ba dole sai an bi wannan ba, akwai asalibu da yawa, sai ku ɗauki usulubin da zai muku sauƙi. Almuhimmu dai sai an ba da kuɗi. Imma ku fitar da shi ta inda ba wanda ya sani, wa imma ku fito da shi a fili, wa imma dai ku zaɓi. Amma daidai yadda za ku yi maganin yan yaudara a cikin masu wayo marowatan cikin ku, dole ku san yadda za ku yi da su. Hanyoyi da dama, da daman hanyoyin da a biyo su za a ce an yi riya ko ba riya a ciki. A rubuta, a tsara. Idan za ka bayar farko dai muna son 1,000 nan ya shiga. Idan ya shiga daga nan ka ce to ga 1,000 na bayar, amma na ƙara 10,000, ɗayan nan na kai shi 10. Ina abokan hamasa ta ko ku zo ku ƙara. Ai nan ne ake buki. Munafasa sunansa, ba ainihin riya ba ne ba. Wannan ne shine aka ce hasada daga nan ya taso, baiwa wani nawa ike samu abu na har da zai ba da wanda shi nawa na ba da kaza ne. Wancan ya ce ai duk cikin ku ƙananu ƙananun mu ne, mu mun ninka kaza. Kwata kwata babu bukatan ɗan kallo da mai dariya. Duk mai dariya ka riƙe dariyar ka, ba ta mana amfanin komai. A wancan mai zargi duk babu, kowanne ne zo da abin da zai iya. Dukkanmu nan in muka tashi aljanna za mu samu. Inda wani zai shigo ce sai bari ya zazzabe yan aljanna a cikin nan. Banda mun san ƙarya ne ya za mu ce ya yi hawa ko? Na ku da an yi faɗa kai taso, kai ma taso, kai ma sai ce a to Allah su ma ba za su je ba. Ai dole a rikice ce to ba za su je ba. Ya za a yi ce a to in an tashi ba da taimako ai ɗaiɗai ku ne suke bayarwa cikin ku. To ya za a kai ku aljanna gaba ɗaya? To nan ne fa za a fara kana da hujja. A dai gaddama kawai, amma in an tashi badawa sai dai an tsaya da hula, wancan ce zo ungo, wancan ce nima ungo, na can gefe ce nima ungo. To ya wa'annan da ake tsallakewa? Kufa. Labudda ku bayar ko ba yawa. Wannan maganan yankewa in shi take damun ku, wannan ba dole sai an yankin ba. Wasu ne su a tsare su suka ga za su bi haka, kuma sai ka musu uzuri. Sun san halin su ne, sun san ɗabi'ar su ne, yasa suke yanke in za suka tashi yin abun su. Yukhalifunakum wa yuqatilunakum. Su yaƙe ku da baki, su yaƙe ku da asarari. Dukka yaƙe-yaƙen nan da gazawul fikiri da gazawul silahi almadi duk ɗaya ne sai an yi amfani da kuɗi. Da wannan da buƙatar buga pamphlet.
Buge-buge wanda za a yada, ana buƙatar yin magana a jarida, ana buƙatar yin magana a wuri kaza, ko da kana da kaza ɗin ba za a yi ma kyauta ba. To dole duk abun da za a yi, in za a yi faɗa, sai mun sa kuɗi. In babu kuɗi, wannan yaƙin ba zai yiwu ba. Labudda sai da kuɗi. Idh huwa sunnatullahi fil madi. Me sunnatullahi? Eh? Istidadi ko kuma kitalin. Faɗa tsakanin kafirci da musulunci sunnatullahi ne. Faɗa tsakanin ƙarya da gaskiya tabbas sai an yi ne. Duk wani hanya da za a bullo da ita a ce za a hana faɗa tsakanin kaza da kaza, maganar banza ce. Bai yiwuwa a haɗa ƙarya da gaskiya a haɗe. Kamar yadda in aka ce a zo a haɗu, wannan ya tashi ya zagi Allah, wancan ya tashi ya bi Allah, a ce mu an haɗa kai, kai. Wannan zai miƙe ce ya ɗan Allah, wancan zai miƙe ce ƙul huwallahu ahad. Ya wanda ba shi da abokin tarayya sai shi. Ya wanda kaza, ya wanda kaza, ya za a yi haɗu, ko duk ba a jin yaren? Ko kuma hawa ce ta toshe zukatan ba a ganewa. Ai wannan ma ba zai yi ba, in dai za mu yi aiki mun yi da mai aiki tare. Ƙasa ake kwashewa, to ku zo a haɗu a kwashe ƙasan nan, wurin nan ya rufe, ke kenan mu zo mu yi ta ɗiba. Zai yi wa musulmi fi ɗiba da yawa, tunda ya san ladan da za a samu. Haka hiya huwa sunnatullahi fil madi. Wala tazalu mustamirra. Wannan rikici tsakanin wannan ba za ta gushe ba, za ta ci gaba. Bainal mu'minina wal kuffar. Na sha nuna muku, ku dawo kan wannan aya. Yana nan malam ya faɗi a cikin tafsirin Saraddul Azhan. Gashi nan, gashi nan yadda lamarin yake. Maganan a haɗu fa ba shi. Sai dai a ce mun zauna lafiya, mun zauna a ƙasa ɗaya, za mu ci kasuwa ɗaya, za mu yi aiki a gwamnati ɗaya, za mu yi menene a ɗaya, amma addini kowa da nashi. Min ikhtilafi wa qitali, na saɓani da faɗa da juna, ma dumtum fil hayati dunya. Na'am. Qala Allah ta'ala wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wa zai goge wannan? Wow. Mutanen na haka Allah ya ba mu sirrinsu. Wala ya zaluna, ko sun yi muku magana mai daɗi a baki, ƙarya ne. Wanda ya halitta su, ya sa musu to ɗabi'ar da ke cikin zukatansu, shi ya ba mu labari. Kuma mun yi imani Allah gaskiya ne, maganan Allah gaskiya ce. Ba za su daina yaƙin ku ba a ɓoye da bayyane. In an gama yaƙin ma'addi, akan koma yaƙin wayo. Idan mutum ya firgita ka, sai ka ɓata masa tunani, zai kashe kansa. To haka an haɓaka silahu aduwika. Kaga ɗan uwanka ya haɗa maƙiyinka, ya tara makamai, ya tara makamai, ya tara makamai. Ana tashi zai maka kifa ɗaya kwana. Sai ka ce to sai ka ɓata tunaninsa. Ƙarshe su koma su kashe junansu. To haka yuqatilunakum, wannan ɗabi'a su haka take a zuci, ko sun ce sun bari, ko sun ce ba sa yi, wayo suka shirya. Sun shirya mutane ga yadda za a yi. Sau nawa in an yi rikici sai su fito su ce ku yi wa mutanen ku faɗa. Mu ko sai ka ga mutum ya dana ce ba ku ji, ga kunan duk kun cika kan hanya, ga kunan kaza, me isa kuke kaza, ni ma kun ɗauka min kaza.
Su ku suna cewa ce babu yaran ma ciki, ko da ya matsa ko taro fa aka irin wannan, ku gaya wa mutanen ku su daina kaza, wai mutane ba su da bakin ramawa. In kana neman dalilai ga su nan. Dattawan ne suka taso daga wata anguwa, suka taho, Allah ya taimaka ya tona abin a fili, suka tako musamman sai da suka shiga gidan gwamnati. Suka fasa na fasawa, suka kwashi na kwasa, suka lallaba, suka koma gida lami lafiya, ba a yi masa komai ba. Kuma sai ga wani a BBC, ai duk rikicin mutanen Tudun Wada ne, yaran Tudun Wada ne. Ce a wannan yaran na Tudun Wada suka taso daga Sabon Tasha. Daga Tudun Wada suka tafi Sabon Tasha, suka shirya, suka yi mitin, suka rankayo, kuma suka gama suka koma Sabon Tasha. Me yan Sabon Tasha na kallon su. Kawai mutum je kai dai ka yi magana gidan rediyo, wanda wani lokacin ka yi maganan bala'i kake janyo wa mutane. Bala'i kake janyo wa mutane. Saboda haka nan a wannan ke aka Allah ta'ala ce hatta yardukum addinikum in istata'u. To ku ku sani duk wannan daɗin baki da kuke ji a gare su, har kuka ƙi yadda, kuka dakata daɗin bakinsa, kuka ji, kuka koma ma har kuka ba addinin, tun daga haɗa addinin ku koma ku daina ma musulunci, to ga saƙo daga Allah. Wa man yartadid minkum an dinihi, duk mutumin da ya ridda cikin ku daga addininsa ya koma kafircin nan, fa yamut wa huwa kafirun, ya mutu yana kafirinsa, ko ya je ya mutu yana kafirinsa, fa ula'ika habitat a'maluhum. Irin wa'annan mutane kaf aikinsu ya rushe fi duniya wal akhirah. Alherin duniya da suka yi da alherin lahira da suka yi duk babu lada, ya rushe, Allah ya bata shi. Kuma wa ula'ika ashabun nari, wannan su ne ‘yan wuta. Kaman kai ka ce babu wasu ‘yan wutan ba su ba. Hum fiha khalidun, kuma su nan za su dawwama ciki. Wannan Suratul Baqara aya ta 217 an yi ta kenan. Wa qala ta'ala wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, yaƙi da baki, yaƙi na ƙwaƙwalwa, yaƙi na gasa, yaƙi na yaƙi. Allazina yuqatilunakum, masu yaƙan ku. In suka yaƙe ku da baki, ku yaƙe su kuma da baki. Wala ta'tadu, kar ku tsallake iyaka. Ku yi daidai yadda aka yi muku, ko kuma ku kare kanku. Inna Allah la yuhibbul mu'tadina. Allah bai son masu tsallake iyaka. Ko da suka hauro muku, to kar ku tsallake iyaka. Wa qala ta'ala wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku yaƙi mushrikai masu bautan wani Allah, da Allah ya yi ruwa su yabi wani Allah. Kafa kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda suka haɗa kai a kawar da ku gaba ɗaya. Wa'lamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqina, Allah na tare da masu tsoron Allah, taimakonsa na tare da su. Ga Allah ba ku shirya komai ba sai ga Allah kawo muku agaji. Sai mu koma inda muka taso. Min qabli an ya'tiya yawm, tun kafin wani wuni ya zo, yana nan yana zuwa. Ku dai ba da wannan kuɗi na kwaye abun da za a yi kafin wani wuni ya zo. La bai'un fihi, babu saye da sayarwa a cikinsa, ba fansa.
Yau in aka kama ka sai a zagaya a ba da kaza. Yau in aka je wajen binciken ka akan kaza sai a ba da kaza, a ba da kaza. A can ba a ba da, ba fansa, ba mai tsaya ba. Duk mai tsayawan ma shi ma can ana tsaya a kansa yanzu. Lahira ba wani, babu trustee, ba wani mai gida a can. Annabi Muhammadu ne shi kuma ya gaya maka. Ya gaya wa ‘ya'yansa, ya gaya wa iyayensa, ya faɗi wa ƙabilarsa, shi baya ƙabilanci. Yace ya Ƙuraishawa, kada ku gani ba Ƙuraishe ne danginku, ban iya tare muku komai daga Allah. Ya Hashimawa su ne ‘ya'yan gidansu, to ban iya tare muku komai daga Allah. Kai ya buffa, na yi muku fulatanci. Baba ƙanin uba ko wan uba shine babba a wurin fulatanci, yana daga cikin waɗanda ake darajantawa. ‘Ya'ya na darajanta su. To ka bi Allah ka sai kanka daga wuta, ban iya tare maka komai ba fa. Ya goggo, shi ma fulatanci aka yi. Goggo ‘yar uwar mahaifinka, za ka ga tana son ka, imma yassa wa imma ƙanwarsa, ko wasa ake ba ta bari ka cutu. To ba zan iya tare miki wani abu ba daga Allah, ki fanshi kanki daga wuta. Wannan su ne dai ake ce idon kunya. To ga idon tausayi, ya Fatima, ‘yar manzon Allah. To ki tsaya ki bi Allah, ban tare miki komai daga Allah, ba zan iya ba. To ya yi ta manya-manya ta ƙare. Kaga in za ka zage ka tashi ka zage. Ba maganan kai jikan wane ne, ba maganan ke matan wane ne, ko ke yar wane ne, kin yi a banza in baki bi Allah ba. Nemo dukiya ki fanshi kanki daga wuta, bautatawa Allah, ga ibadodi kala-kala, dole ibadan sai an haɗa duka, a ba da dukiya, a yi da ƙarfi, a yi da me, a yi da menene. Wannan ranar babu bai ba fansaran nan. Wala khulla, ba abotaka. Sadaka tanfa. Akwai sadaka ma la tanfa. Ba'dhum li ba'din adu illa almuttaqun. Sai dai masu takawa kawai wanda aka haɗo wurin bautan Allah. Ka biyo min mu je masallaci, ya kai kauto ka banni. Ka zo ka ɗauke ni. Mu je in kai ka gida. Wala shafa'a. Babu ceto na mutum wanda ba da izini ba. Ba mai karɓan ka daga Allah ba da izinin Allah ba. Akwai ceto amma an masa iyaka. Bi gairi iznihi wa huwa yawmul qiyamah. Rana ne na alƙiyama. Wa fi qira'atin, a wani qira'a ana karanta fida umma da aka ce wala bai'un kawai, wala fida'u, ba fansa fihi. Wala khulla, yani sadaka tanfa. An ba daidai da karantawa, na koma baya ne. Wa huwa yawmul qiyamah, an ce wa fi qira'a bi fatahi thalathati. Ana wa okun duka fara wala kullatan wala kaza wala kaza. Ai ga can a kasa ka ce ibn waye waye dai gashi nan. Bi fatahi akhiri kulli min thalathati duna tanwinin bai'a khullata shafa'ata. Ba wannan ainihin abun nan. Da ka kira wal kafiruna billahi, wanda suka yi wa Allah tawaye tabaraka wa ta'ala, ai bima furida alaihi. Suka ƙin abun da aka ɗora musu, humuz zalimuna. Wada'u zalunci shine wada'u amrillahi fi ghairi mahallihi. Sa maganan Allah ko lamarin Allah ba a wurinsa ba. Aw fil ikhtilafi, ko wajen saɓani, wal iqtitali alladhi yaqau innama baina atba'ir rusuli ne ake yinsa min ba'dihim. Wa amma almu'minuna minhum, masu imani daga cikinsu, fala yata'addawna. Laisu bizzalimina, mu'mina ba sa yin ta'addanci, ba sa zalunci, su ba zalumai ba ne ba. Fa amarahumullahu bil infaqi, ce ku tara dukiya, ku kare kanku da ita, isti'dadan li hifzi dinihim.
Tanadi don tsare addinin su, don kam za a hana su addinin nan. Wa'incan ba za su bar su ba. Wa anfusihim min al-fariq al-akhar. To abun da ya zo a haka can wurin gaban ga ina da yawa. Ina ka tsaya haƙura haka na yi juma'a uku ina ɗan aran ƴan wasu mintuna da ina cin lokaci na wannan karon bari na rage lokaci. Zan ɗiba a gaba. Na ba ku bashi. Rana ita idan na koro, to kuma ran na Allah ba ni sa'a akan biyar ku. Amma yau ku je ku huta abinku. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.